Shin wani abu ne ke shirin faruwa a yau da za a buga wasan ƙarshe na Kofin Duniya tsakanin ƙasar Argentina da kuma ƙasar Espanya? Masu kallon mu da sauraron mu, sanin kowa dai ne cewa a yau da za a buga wannan wasan akwai guraje biyu a daga ɓangare biyu. Daga ɓangaren ƙasar Argentina akwai Lionel Messi, daga ɓangaren ƙasar Espanya akwai kuma Lamine Yamal. A 'yan shekarun nan dai ana ta wallafa wani foto inda a gwado Lionel Messi yana yi ma Lamine Yamal wanka a cikin baho. Mutane da yawa na kan tambaya cewa shin wai wannan foton ko dai ƙirƙirarren na'ura ce ta ƙirƙira shi?
Wannan foton dai an ɗauke shi ne a shekarar 2007 a ɗakin shiryawa na filin wasan Camp Nou, inda Maman Lamine Yamal Sheila Ibn ta kawo shi bayan lashe wata gasar kacici-kacici da ita Barcelona ta shirya domin baiwa iyaye damar ɗaukar foto da babban ɗan wasan na wannan lokaci, wanda shine Messi. Inda mai ɗaukar foto John Mafar ya ɗauki wannan foton. Amma wannan foton bai bayyana ba sai a shekarar 2024 a yayin wasan Euros, inda mahaifin Lamine Yamal, Munir Nasirin, ya wallafa wannan foton a shafin shi, inda ya rubuta "Mafarin gwaraza biyu". Magoya baya da yawa sun kai ta wallafa wannan foton kuma suna rubuta cewa Lamine Yamal ya samu albarkar Messi. To masu kallon mu da sauraron mu, shin wai wannan al'amarin ya yake? Da gaske ne Lamine Yamal ya samu wata baiwa daga Messi tun yana ɗan wata 5 a duniya?
Lamine Yamal dai ya taso ne a La Masia, makarantar horarwa ta Barca, inda can ne aka horar da Messi. Lamine Yamal ya fara shiga tawagar farko ta Barca yana da shekaru 15, kuma ya gaji lamba 10 ta Lionel Messi yana da shekaru 18.
To fa ga wani al'amari mai girma, ya cika shekaru 19 ne a yayin da yake buga wasan kofin duniya, kuma yana sanye da riga mai lamba 19, kuma za a buga wasan ne a yau ranar 19 ga watan Yuli 2026. Kamar yadda mutane da yawa suke cewa, yana kwaikwayon labarin Lionel Messi ne, a inda shi ma ya fara buga wasan kofin duniya a shekarar 2006 yana da shekaru 18, kuma a yayin wasan ya cika shekaru 19, kuma yana sanye da riga mai lamba 19. Bayan shekaru 20 gashi ta sake haɗa mai gida da barane, ko in ce. Domin ganin yadda za ta kaya, sai mu haɗu da ku a kan tasharmu ta Dandalin Taurari TV a daidai ƙarfe 8, inda za mu saka muku wannan wasan kai tsaye. Ma'asalam.